أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwa ma wannan lokaci mai tarin albarka don ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai suna Hadhihi Aqidatuna wa Usulu Manhajina fi Da'wa. Wannan shine aqidanmu da kuma tsarinmu cikin da'awa da ake zuwa ga Allah Maɗaukaki. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a wannan littafi mai albarka muna cikin shafi na 14, shafi na 14. Bayan malam ya gama mana bayani dangane da suwaye Ahlus sunna, sannan kuma ya kawo mana ƙa'ida yaushe ake fitar da musulmi daga cikin Ahlus sunna. Malam ya mana bayani saboda an samu kuskure ɗaya biyu, ba a kiran mutum ɗan bida'a a fitar da shi daga cikin Ahlus sunna, ko da kusakuransu sun kasance 100, inda ta hanyar ijtihadi ne ko kuma ya afka cikin bida'a, ƙila ya yi wata magana da wannan maganar magana ce ta 'yan bida'a, amma an san shi sananne ne gurin yaɗa sunna, wannan baya sawa a ce masa wannan to ba ahli sunna ba ne. Ko ya saba wa wani asali daga cikin usul na da'awar ahli sunna wal jama'a ta hanyar jahilci, baya kasancewa a ce masa ɗan bida'a. Duk abin da ya yi a baya na taimakon sunna a ce ya tashi a banza, wannan ba a haka, har sai an tsayan masa da hujja, an nuna masa abin da ya faɗi kuskure ne, ya zamanto babu wani shubaha tare da shi, ya fahimta, ya gane tsatsaf, ya ci gaba da kuma tafiya akan wannan abin, to a nan ne hukuncinsa ya sha bamban. Malam kuma ya janyo mana aya da hadisi, saboda Allah yana cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗi kamar yadda Bukhari ya rawaito: la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wa la yarmihi bil kufri illa irtaddat alaihi in lam yakun sa'ibuhu kadhalika. Wanda mun karanta wannan hadisin, yau za mu tashi usulu ahli sunnati wal jama'a. Ko malam ya ce usulu ahli sunnati wal jama'a, asalai na ahli sunna wal jama'a. Idan an ce al usul, jam'i ne na aslu, shi kuma al aslu shine ma buniya alaihi ghairuhu, ma buniya alaihi ghairuhu, foundation kenan, abin da aka gina wani abu a kansa. An gane? Shine aslu, abin da aka gina wani abu a kansa. To idan aka ce usul ahli sunnati wal jama'a, wato abubuwa ne da ahli sunna wal jama'a suka gina aqidarsu akai. Suka gina me? Aqidarsu akai. Wannan yana da kyau a matsayinka na ahli sunna ka fahimci me aqidarka, akan menene magabata malamai suka gina aqida ahli sunna wal jama'a. Shi yasa malam ya ce usulu ahli sunnati wal jama'a, asalai na ahli sunna wal jama'a. Malam ya ce wala budda li kulli firqatin usulun banaw alaiha manhajahum fi da'wa. Malam ya ce wala budda, ba makawa, dole ne, li kulli firqatin usulun, ga kowace tawaga ya zamanto suna da ƙa'idodi. An gane? Banau alaiha manhajahum fi da'awati, da suka gina hanyarsu cikin da'awa a kansu su wannan ƙa'idodin. Mun gane? Shine wala budda, ba makawa, dole ne da kulli firqatin usulun, kowace tawaga tana da ƙa'idodi. Banau alaiha manhajahum fi da'awa, Da suka gina tsarinsu cikin da'awa a kansu. Manhaj shine tsari, hanya yanda kake bi ka yi abu. Addawa kuma kira ko. Shi yasa mala ya ce wala budda, ba makawa, li kulli firqatin usulun. Firqa shine jama'a, ta'ifa. Wala budda, ba makawa, dole ne, li kulli firqatin usulun, kowane tawaga suna da ƙa'idodi, banau alaiha manhajahum fi da'awa, da suka gina tsarinsu na da'awa a kansu. Malam ya ce wala qad bana Ahlus sunnati wal jama'ati usulahum fi da'wa. Malam ya ce haƙiƙa Ahlus sunna wal jama'a sun gina ƙa'idodinsu na da'awa. Shine wala qad bana Ahlus sunnati wal jama'ati usulahum. Haƙiƙa Ahlus sunna wal jama'a sun gina ƙa'idodinsu, usul nasu, fi da'wati, cikin da'awa, fi da'wati, cikin da'awa. Wa manhajahum, da kuma tsarinsu, sun gina tsarinsu, fi talaqi, gurin ciro dalili, shine fi talaqi, gurin ciro dalili, walistidlal, da kuma kafa hujja, yanda za ka yi ka kafa hujja da kuma dalili. Me dalili? Me dalili shine wani abu da kake samowa wanda ke goyon bayan ka kan wani abu da kake na addini. To Ahlus sunna wal jama'a suna da tsari, ba komai ne yake zama dalili ba. Shine walistidlali, da kuma kafa hujja. Malam ya ce alal kitabi was sunnati, kaji, da kafa hujja alal kitabi, ga alqur'ani, was sunnati, da kuma sunna, bi fahami salafil umma, da fahimtar magabata na al'umma, ba da fahimtar kowa ba. Malam ya ce idan manhajuhum fi talaqi, idan malam ya ce dan haka manhajuhum, tsarin su su Ahlus sunna, fi talaqi, gurin ciro dalili, walistidlali, da kuma kafa hujja, huwal kitabu, shine alqur'ani, was sunna, da kuma sunna, ala fahami salafi, akan fahimtar magabata. Mun gane? Ina ganin mu tsaya nan ko? Malam ya ce usulu ahli sunnati wal jama'ati, usulu ahli sunnati wal jama'ati, ƙa'idodi na ahli sunna wal jama'a. Wala budda, ba makawa, dole ne, li kulli firqatin usulun, kowace tawaga suna da ƙa'idodi, banau alaiha manhajahum, da suka gina tsarinsu a kansu, fi da'awati, cikin da'awa. Malam ya ce wala qad bana Ahlus sunnati wal jama'ati usulahu. Haƙiƙa Ahlus sunna wal jama'a sun gina ƙa'idodinsu fi da'awati, cikin da'awa sun gina. Wa manhajahum, da kuma tsarinsu, sun gina tsarinsu, fi talaqqi, gurin ciro dalili, wal istidlali, da kuma kafa hujja, alal kitabi, ga alqur'ani, was sunnati, da kuma sunna, bi fahmi salafil umma, da fahimtar magabatan al'umma. Malam ya ce idan dan haka manhajuhum, tsarinsu su ahli sunna, fi talaqqi, gurin karɓar dalili ko gurin ciro dalili, walistidlali, da kuma kafa hujja, huwal kitabu was sunna, shine alqur'ani da hadisi, ala fahami salafi, akan fahimtar magabata. Mu ƙara komawa baya, dama mun ce baya bayani zami ko na baya. Baya karatun da muke wancan satin shine mata yukhrajul muslimu, yaushe ake fitar da musulmi min ahli sunnati, daga ahli sunna, yaushe ake fitar da shi? Wannan yana da kyau mu kula. Yaushe ake fitar da musulmi daga ahli sunna? Dama mun ce idan aka ce ahli sunnati ko idan aka ce ahal, Da aka ce Ahlul shay'i shine akhassun nasi bihi. Kama akan ce Ahlul Baiti ana nufin sukanuhu ko? Wato ahalin abu su ne wanda suka fi keɓanta da wannan abu. Kamar yanzu aka ce ahalin gida kaza, wayanda suke zaune a ciki ko? Wanda gidansu ne, su ne Ahlul Baiti ɗin. Wannan a lugha kenan. Wannan a lugha. An gane? To wannan kenan. To kaga ahalin gida shine ahalin abin. Haka kuma ya haɗa da shi mutum mai shi ko da kuma iyalansa, family ɗinsa gaba ɗaya suna cikin ahalinsa. Malam ya ce to yaushe ake fitar da musulmi daga ahalin sunna? Sunna kuma mun ce menene? Ma ja'a fi ahadisi sahiha ko min aqwalir rasuli wa af'alihi wa taqriratihi, abin da ya zo cikin hadisai ingantattu ingantattu na daga zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa akwai sunna qauliyya ko wa af'alihi, da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai sunna fi'liya wa taqriratihi ko akwai sunna taqririyya. Wayannan su ne anwa na sunna. Akwai sunna fi'liya, qauliyya, taqririyya. To wannan kenan Ahlus sunna. Malam ya ce i'lam, dama mun yi bayanin kuma su waye Ahlus sunna. Sune wanda suke riko da zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙudurin manzon Allah, aqidarsa da kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wai a baki ba ne kawai, in kai aiki ka shiga ciki, kuma ka kirayi kanka ɗan kaza ko ba ka kirayi kanka ɗan kaza ba, in dai kai aiki kawai kai ma kana cikin su. Faɗin ne ma baka aikatawa illa ka shiga cikin faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna ko kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Da haka kawai aiki. Malam ya ce i'lam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya yi ma rahama. Wannan jumla ce du'a'iyya. Rahimakallahu, Allah ya maka rahama. Annal mar'a, lallai mutum, la yukhraju, ba a fitar da shi, min da'irati ahli sunnati wal jama'a, daga da'ira na ahli sunna wal jama'a. Shine innal mar'a, lallai mutum, la yukhraju, ba a fitar da shi, min da'irati ahli sunnati wal jama'a, daga da'ira ahli sunna wal jama'a. Yaushe? Idza kana multaziman, idan ya kasance mai lazimta, bi usuli i'tiqadihim, da usul asali na ƙa'idodinsu. Idza kana multaziman, idan ya kasance mai lazimta, bi usuli i'tiqadihim, da asali da asalai na aqidarsu. Malam ya ce wala yu'addu wahidun, wala yu'addu wahidun, sa'an nan ba a lissafa wani aqidan yashi, min ahlil ahwa'i, daga ma'abota san zuciya, a lissafa shi daga ɗan bid'a, su ne ahlul ahwa. Bi mujarradi huquqihi, kawai saboda afkawarsa, fil mukhalafati, cikin sabawa. Kawai aga wannan ya dan saba, kawai sai a ce to shi ma dan bid'a ne. Ba a haka. Kawai dan ya saba, yayi abu ba daidai ba, yayi abu irin na yan bid'a, kawai a ce shi ma dan bid'a ne, ba a haka. Malam ya ce li anna mimma taqarrara inda salafi, li'anna, saboda mimma taqarrara, yana daga abin da ya tabbata, inda salafi, a wajen magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, su ne salaf a wajen su. To yana daga abin da ya tabbata annahu laysa kullu man irtakaba khata'an, annahu, cewa lamarin, laysa kullu man irtakaba khata'an, ba dukkanin wanda ya zakke wa kuskure ba ne ya aikata kuskure, ba dukkanin wanda ya aikata kuskure ba ne bijtihadin, da ijtihadi, yayi ƙoƙari ya shiga alkur'ani ko hadisi yayi istinbati, sai ya kauce ya fahimto ba daidai ba, to.
Ba dukkanin wanda yayi wannan kuskuren ba ne. Walau kana, malam ya ce walau mi'ata khata'in, koda da kuskure 100 ne, koda kuskuren da yayi gurin istinbati ya kasance 100, aw waqa'a fi bid'atin, ko kuma aw waqa'a fi bid'atin, ko ya afka cikin biɗa, ya wada cikin biɗa, bai nufaci biɗa ba kawai sai ya wada cikin ta, yayi magana irin ta 'yan biɗa, ya bada fatawa irin ta 'yan biɗa, yayi aiki irin na 'yan biɗa. Malam yace aw khalafa aslan, ko ya saba wa wani asali, wani ginshiki, min usulihim, daga cikin ginshiƙai na ahli sunna, abubuwan da suka kafa aqidarsu akai, shi yazo ya saba. Haka kawai ya saba, a'a, bi jahalin, da jahilci, a bisa rashin sani. An gane? A bisa rashin sani, bai sani ba kawai sai ya afka. Sara mubtadi'an, yake zamantowa dan biɗa. Ba dukkanin wanda ya haka ba ne yake zamantowa sara mubtadi'an, yake zamantowa dan biɗa, ba haka ba ne. Malam yace wa tuhdaru karamatuhu, kuma ake banzatar da girmansa. Shine wa tuhdaru, ake banzatar da karamatuhu, girmansa. A ce yana da kima a cikin malamai, ce yanzu shi ba a bakin komai yake ba, saboda kawai yayi kuskure ta hanyar ijtihadi. Wannan ba ahli sunna ne suke irin wannan ba. Duk wanda kaga yayi, in ma jahili ko wanda ma bai fahimci sunnan ba. Malam yace li anna man sabatan tisabuhu ila sunnati, li anna, saboda man sabatan tisabuhu, man sabata intisabuhu, saboda wanda dangantuwarsa ya tabbata ila sunnati, zuwa ga sunna, bi bayyinatin, da hujja da dalili, da bayyana da dalili da hujja, la ya khuruju minha, baya fita daga cikinta ita sunnar, illa bi bayyinatin, sai dai da dalili, sai dai da hujja. Yanzu ya shiga cikin sunna ta hanyar dalili, to yanzu fitarsa ma ba kawai da molanka ba ne ko da kuskure, a'a, shi ma sai da dalili. Wato sai ya kasance fa ya san ya fita din, ya gane fa ya fita, ba shubha ba ne, ba kuskure ba ne, a'a, ya san yana sane ya fita, ya fahimta, ya gane. Yace wa inna ma yuqamu alayhi alhujjatu awwalan. Kaji malam ya ce wa inna ma yuqamu alayhi alhujjatu awwalan. Malam ya ce kadai ana tsayan masa da hujja ne da farko. A ce fa wannan sabawar da kai fa abu kazan nan manufarsa kaza, wannan abu kaza ne fa biɗa ne, wannan abu fa da kai ya saba wa aqida ahli sunna. Yace ina sane, na gane, ka gane, na gane. To yanzu kenan kai ma ka zaɓi hanya. Ai ba sai an ce ma ɗan biɗa ba ko kawai ka ma zaɓi hanyar, ka ma shiga kawai, ba wai sai an gaya ma ba. Malam ya ce wayu jadalu, kuma ai jayayya da shi, ai tattaunawa da shi, billati hiya ahsanu, ta hanya da take mafi kyawu. Za a koma zaginsa ba. Kaji fa duk aqida ahli sunna kenan. Duk da haka, duk da ya kauce fa, amma za a zo a tsayin masa da hujja ne ta hanyar kyautatawa. Yace hatta la yabqa ma'ahu ayyu shubahatin, har sai ya zamanto babu wata biɗa da ta yi saura tare da shi, shubha kai, babu wata shubha da ta yi saura tare da shi. Shine hatta la yabqa ma'ahu ayyu shubhatin, har sai kowace irin shubha ba ta yi saura tare da shi ba. Duk abin da zai hana shi ganewa babu, duk an kore masa. Duk abin da zai sa kai ya gane an masa bayaninsa. Wa ulima minhu ittiba'ul hawa, aka kuma fahimci son zuciya daga gare shi. Wannan fa ba gaskiya yake nema ba. Aka fahimci haka, wannan fa ba gaskiya yake nema ba, shine wa ulima minhu ittiba'ul hawa. Aka kuma fahimci son zuciya daga gare shi.
Aw asbaha, ko kuma ya zamanto yuwali, yana yin soyayya ne, wa yu'adi, yana yin ƙiyayya ne, fihi, cikin abin nan na bid'ar da yake yi. Sai kaga ana wani abu, shi yana bayan 'yan bid'a. Ana tashin abu haka sai kaga yana bayan su, su yake so ba 'yan uwansu ahli sunna ba. Abu ya tashi ya ga sun zo da ƙarya, abin da ba addini ba ne, sai ya goyi bayan su. Kai in ka taso daga gefe kana a'a wannan fa ba addini, kai kuma ɗin kai ne wannan ɗinsa. A to wannan man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Kawai haka ne. Saboda la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Allah ce ula'ika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu, har dai zuwa ƙarshen aya. Da haka in mutum ya saba wa Allah, kaga saba wa Allah yayi, to baka cewa zaka so shi duk da ya saba wa Allah din. A kai kishin Allah. Haka in mutum ya saba wa sunna, kai kishin sunna, komai alaƙar ka da shi. Amma mu fahimta fa, dan an ce kai kishin sunna ba shi ke nuna ka yi rikici da shi ba, ka yi hayaniya da shi. A akwai soyayya ta Allah wanda ko da a ce musulmi ne. Shi yasa malam mai akhdari ya ce wa an yuhibba lillahi, ko ya so dan Allah. Shine mutum dan ya bi sunna ka so shi. Haka in ya ƙi sunna ka ƙi shi. Amma ba a ce kuma kakkai zaman lafiya da shi ba. Yana da kyau mu fahimci haka. To malam bayan ya kawo mana waɗannan abubuwan sai ce wa dalilu ala zalika, dalili akan hakan cewa sai an tsayin masa da hujja, ya gane, an masa bayani, ba a cewa dan yayi kuskure ɗaya biyu yanzu dan bid'a ne, ba a haka. Sai ce wa dalilu ala zalika, dalili akan hakan qauluhu, faɗin Allah, wa ma kunna mu'azzibina. Allah ya ce ba mu zamanto masu yin azaba ba hatta na ba'atha rasula, har sai mun aiko manzo. Wato Allah ba zai kama mutum ya masa azaba ba sai Allah ya kafa masa hujja. Me manzon yake zuwa yayi? Kira ne zuwa ga Allah ko? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Haka aikin annabawa ne ko? Wazifatul anbiya shine addawa. Kaga haka to shi ma me shi sai an yi masa bayanin hanyar Allah, ya ce ya gane, ba wata shubha, duk abin da zai hana shi ganewa an kawar da shi, to yan sai ya zamanto dan bid'a. Saboda idan bai gane ba, Allah zai yi masa azaba? Allah ba zai masa azaba ba. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. An gane? Wani mutum, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, rashin sani da rashin ganewa da jahilci ya ɗauke shi yayi abin da kafirci ne, saɓawa Allah yake, baya biyayya ga Allah, baya da'a ga Allah. Yace in ya mutu, ya ce ƴaƴansa su ƙona shi, in suka ƙona shi ya zama toka, rabi su sa ya bi iska, rabi su watsa a ruwa. Yace saboda shi yana tsoron haɗuwa da Allah, yana tsoron haɗuwa da Allah, saboda ya san Allah ya damƙe shi zai masa azabar da bai taɓa yi kowa ba. Haka ku aka yi. Da ya mutu Allah ya tattara shi, Allah ya tambaye shi me yasa ya yi haka, ya ce tsoron Allah ne. Allah ce to ya je ya gafarta masa. Kaga abin da ya kafirci ne ko? Kafirci ne, amma jahilci ne ya kai shi yayi. Shi a zatansa yayi wa Allah wayo, ana masa haka ba zai haɗu da Allah ba, saboda tsoron haɗuwa da Allah ne ya kai shi zuwa yayi haka. Wanda kuma ya raya ko yake ganin Allah ba zai dawo da shi, wannan ai ya kafirta ko?
Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Amma duk da hakan fa da yayi, sai Allah ya ce ya gafarta masa. Shi yasa yana da kyau ka fahimci aqida ahli sunna wal jama'a. Wayansu ba su fahimta ba, jahilci ne. Haka kuma wayansu sukan kasa ganewa. Idan suka ga wayansu malamai sun fito suna bayani abu kaza shirka ne, abu kaza kafirci ne, kuma gashi a cikin littattafan suwa ne, kada ka ɗauka cewa ana nufin cewa kai sananne wani ɗin kai ma kafiri ne. Ba haka ake ainihi ba. Ta yiwu baka fahimta ba, baka gane ba ne. Ta yiwu abin da ka ɗauka manufarka daban, ta yiwu kaza, ta yiwu kaza, amma wannan baya hanawa a faɗi hukuncin abin kuma. Shi yasa malamai suke da ƙa'ida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wa'insu sahabbai wanda a lokacin ba su jima da barin kafirci ba, suka ce nahanu hudatha wa ahadin bi kufri walil mushrikina. Wannan hadisi yake cewa walil mushrikina sidratun famararna bi sidratin faqulna ya rasulullah ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, hadda zuwa ƙarshen hadisi, au kama qala rasul. Su ba su bari da barin, ba su jima gabarin kafirci ba. Mushrikai suna da wata bishiya ta magarya, suna rataye kayan yaƙin su a jikinta. In an je yaƙi an dawo sai a rataye. Wai me yasa ake ratayewa? Saboda idan an tafi yaƙi ana cin nasara, kaga sun canfa wa bishiyar ce take ba su sa'a, kaga sun saki Allah. Wannan kafirci ne ko? To wayansu sahabbai sai suka zo wucewa ta wajen wannan bishiyar, sai suka ce ya rasulullah ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. Ya ma'aikin Allah, mu ma a sa mana wannan mana bishiyar kamar yadda su ma wayannan suke da ita mana, ya ma'aikin Allah. Ka ji fa manzon Allah ya kabbara ya ce Allahu akbar, ya ce wallahi laqad qultum kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Dan ka gane ba a cewa a'a niyyar su kaza, ai kyakkyawan niyya ce yasa suka yi ko, saboda su ma in sun fita yaƙin saboda me a samu nasara, amma ba su jima da shiga musulunci ba, ba su san haramun ba ne a musulunci wannan. Akwai ɗan sauran burbushi na kafirci tattare da su. Kaga ba su san cewa a musulunci wannan abu haramun ba ne, haka kuma aka yi. Amma ya hana manzon Allah ya ce kama qalat banu isra'ila li Musa, bai hana ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san ba su sani ba ne, ya san sun jahilci hakan ne, kyawun niyyarsu ya kai su zuwa ga hakan, amma ba su sani ba saboda baƙi ne su a musulunci. Amma tare da haka sai manzo Allah ya kwatanta su, ya ce maganan nan da kuka yi kamar haka banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa. Bayan Annabi Musa Allah ya halakar da Fir'auna da shi da tawagarsa, Annabi Musa ya tawo da waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi imanin suka zo wucewa ta wajen waɗansu mutane ga gunki suna bautawa, suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Suka ce ya kai Musa, mu ma ka sa mana abun bauta gunkin nan kamar yadda waɗannan suke da wannan gunki. Kaji fa abin da aka tserewa kenan, har Allah ya halakar da duk abin da aka guggujewa kenan. Amma saboda rashin sani shi yasa Annabi Musa ya ce innakum qaumun tajhaluna, ya ce ku mutane ne jahilai. Wato wannan fa kafircin shi Fir'auna yake yi, amma yanzu Allah ya tsayartar da mu, kun ce a sa muku gunkin. Tare da haka sai manzo Allah sallama ya kamanta wayannan da suka nemi haka, ya ce wannan maganar da kuka yi kamar yadda banu Isra'ila suka yi wa Annabi Musa ne. Yayi kabbara ta mamaki, mutum musulmi a ji kana faɗin wannan. Amma ai bai duba kyawun niyyarsu ba ko, sai ya faɗi hukuncin. Shi yasa malamai suka ce husnul maqasidi la yughayyiru min al-hukm shar'i shay'a. Kyawun niyya baya canja wani abu na hukuncin shari'a.
In bida'a kai kawai sunan abin bida'a, bida'a kai. In kafirci kai, kafirci kai. Yanzu kuma alaƙarka cewa dan Allah kai kaza ne ya kai ka, wannan kuma wani abu ne daban. Amma ba a ce a tunda kai yanzu kaza kai jahilci ne ya kai ka, to tsaya a yi wa abun kwaskwarima a ce ba shirka ba ne. Ce a wannan abu da kai saboda kai kai ba shirka ba ne, wannan abu da kai bida'a ce saboda kai kai yanzu bai zamanto bida'a ba, sunan abin da kai bida'a. Na'am? Eh? Eh, ya ɗauke tun ma ɗazu na ga ya ɗauke. Eh, ina jin ko ya goce ne daga can. To wannan shine dai abin da yake akwai. Abu daga can ne? Okay. To wannan shine. Amma za ka fito kai bayani. To kaga wannan shi me shi ɗin ana faɗin hukuncin mutum mu'ayyan. Shi wannan da ya saba wa asali daga cikin usul na Ahlus sunna bisa jahilci, ko kuma ya afka cikin bid'a bisa kuskure, istinbati yayi sai ya kauce yayi kuskure, yana da kyakkyawan manufa. To shi ɗin yanzu ba za a ce kai ɗan bid'a ba ne. Mun gane? Yana da kyau mu ringa bambancewa. Akwai tabdi'ul mu'ayyan, akwai tabdi'ul mutlaq, ko kuma ka ce akwai tabdi'ul mutlaq, akwai kuma tabdi'ul muqayyad, ko kuma akwai tabdi'ul am, akwai tabdi'ul al-mu'ayyan, akwai shi. Wane kai ɗan bid'a ne, wane kai kafiri ne. Wannan ba a yi kai tsaye sai an kai wata gaba, kuma kai ɗin ba kai ya kamata kai ba, alƙali ne zai yi. Shi zai ce to wane kai ɗin kafiri ne fa yanzu, zai ce wane wane kai fa ɗan bida'a ne yanzu. Amma ko da mutum ya yi aiki na bida'a, ba ka nuna shi ka ce masa ɗan bida'a. To waɗansu daga cikin musulmai idan suka ji ahli sunna suna karantowa wannan abu kafirci ne, wannan kaza bid'a ne, wannan, sai su ce suna kafirta wai musulmai. To wannan yana da kyau ka fahimci addini. Yawwa, dole a ce kaza kaza ne, amma ba ana nufin kowa ba. Shi yasa malamai suke cewa laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Ba dukkanin wanda ya fada cikin kafirci ba ne kafirci yake hawa kansa. Kila yana da wani abin da zai hana shi kafirta, ko jahilci, ko tilasta shi akai. A yanzu abin da ya faru da Ammar bin Yasir, ko kafirai suka tare shi suka ce sai ya faɗi munanan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya faɗa kuma aka zo ana ai Ammar ya halaka kaza kaza kaza. Ya zo gurin manzon sallama, manzon sallama ya tambaye shi ce kaifa tajidu qalbaka, ya ce yaya ka samu zuciyarka? Yace mutma'innun bil imani, ya ce ai a lokacin tana nutse tana cike da imani ya ma'aikin Allah. Sai ya ce fa in adu fa'ud, idan suka ƙara tare ka suka ce ka faɗi wani mummunar kalma ɗin, ka ƙara faɗi. Kalmar kafirci ce fa, amma saboda akwai illar da ta sa bai zama kafiri ba ko shine ba a zaɓinsa ba ne, tilasta shi aka yi. To amma yanzu abin da ya yi, yaya sunan abin? Kafirci ne ko? Amma shi kafiri ne? Ba kafiri ba ne shi. Amma kalmar da ya faɗa da abin da ya faɗi ba kafirci ba ne? Kafirci ne ko? Amma shi ɗin kafiri ne? Ba kafiri ba ne. Saboda haka ne ma wa'insu suka ringa yaɗa amma ya halaka, amma ko saboda sun san abin da ya aiki ne na me? Na kafirci ko? Amma shi ɗin kafiri ne? Ba kafiri ba ne, saboda akwai almani'u, shi yasa akwai mawani'u takfir. Akwai abubuwan da suke hana a kafirta mutum, akwai abubuwa da suke hanawa. An gane? Akwai jahilci yana ciki, amma kuma mutum fa baya zama. Shi yasa suke cewa wato ba kowane lokaci ba ne ake uzuri da jahilci. An gane?
Ba kowane lokaci ba ne ake uzuri da jahilci. Kada ka zauna baka karatu kuma kawai ka aikata duk abin da ka ga dama. Kawai idan wannan ka ce a aini ni ban sani ba, kawai shikenan, saboda an ce in mutum ya jahilta yana da uzuri. A to kai wannan bai shafe ka ba, tunda kana sana kai ka saiwa kanka jahilci. Amma kana ƙoƙarin neman ilimi, kana ƙoƙarin zuwa makaranta, sai kai kuskure, sai Allah ya yafe ma, sai ya karɓa. An gane? To wannan ne. To shi yasa wannan haramun ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Haka Allah ya ce rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Malam ya ce wa an Abi Dharr, hakan na an karɓo daga Abu Dharr, Allah ya ƙara masa yadda, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, lalle shi ya ji annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yarmi rajulun rajulan, wani mutum baya jifan wani mutum bil fusuki da fasikanci, ya ce kai wani fasiki ne, wala yarmihi bil kufri, kuma baya jifansa da kafirci, ya ce wani kai kafiri ne, illa irtaddat alaihi, face ta dawo kansa shi wanda ya faɗi. In shi yasa ce ma in lam yakun sahibuhu kazalika, idan abokin nan nasa bai kasance kamar hakan ba. Wato idan wani ya ce wa kai Usmanu ko kai Alkanawi kafiri ne, to wannan kalmar da ya faɗi, ko malamai suka ce zunubin wannan kalmar ɗin ba wai kalmar ba ce, don ba a cewa a idan aka ce wani ya ce wa wani kafiri shi ya kafirta. Shi yasa an ka duba cikin Fathul Bari, Imam al-Qurtubi yayi bayani sosai daidai wannan hadisi. Ibn Hajar ya kawo, suka ce a'a, ma'asiyatu takfir din shi zai dawo kan me shi. In ka ce wa ɗan uwanka kafiri, to kayi wani babban zunubi, to wannan sakamakon zunubin yana kanka. Da haka ba wai yanzu in ka ce masa kai shi kafiri ne, kai yanzu ka kafirta ba. Ai daga cikin nawaqidul Islam babu wannan ko a ce in mutum ya ce wa ɗan uwansa kafiri shikenan kafiri ne shi, sai ya sake kalmar shahada, sai ya yi kaza ya yi ka, a baya ciki ko. Shi yasa ma saboda ba shi da hukunci sai aka ce ta'azir ake yi. Ta'azir shine abin da ba shi da haddi, ba a ce ga abin da za a yi ba, shine ta'azir. Ruwan alkali ne ce tunda ka ce masa kafiri yanzu sai ka ba da miliyan 3. In ya ga dama ya ce a 100,000 za ka bayar, in ya ga dama ya ce shekara 10 za ka je, in ya ga dama ya ce kaza za a yi ma, kaza za a yi, duk yana hannun alkali. Mun gane? Sannan gaba na biyu wanda daga shi za mu tsaya a gurguje shine abin da muka karanta yau, usulu ahli sunnati wal jama'a ko asalai ginshiƙoƙi na ahli sunna wal jama'a, ginshiƙoƙi wanda ahli sunna suka gina aqidar su akai, wanda ahli sunna suka gina aqidar su akai shine usulu ahli sunnati wal jama'a. Malam ya ce wala budda, ba makawa, li kulli firqatin usulun, kowace tawaga shine firqa, suna da asalai, suna da tushe-tushe, suna da ƙa'idodi, banau alaiha manhajahum fi da'awa, da suka gina tsarinsu akan wa'annan usul ɗin, wa'annan tushen, wa'annan ginshiƙan fi da'awata, cikin da'awa. Kowane jama'a suna da wannan, su ce mu tsarinmu shine kaza da kaza da kaza, a shi muke bi, duk wanda ya aikata kaza da kaza ya fita daga cikinmu. Mun gane? Shine abin da ake nufi. Duk wanda ya aikata kaza ko ya aikata kaza ya fita daga cikinmu. Malam ya ce wala qad bana Ahlus sunnati wal jama'ati usulahum fi da'wati. Yace wala qad bana Ahlus sunnati wal jama'a usulahum, haqiqa Ahlus sunna wal jama'a sun gina usul nasu, ginshiƙansu, tushe tushe nasu na aqida fi da'wati, a cikin da'awa, wa manhajahum, da kuma tsarin su yanda za a kafa dalili. Ba kowa ba ne zai ce a'a gashi wannan dalili, a'a suna da abubuwan da hanyoyin da ake kafa dalili.
Fitalaki shine wa manhajahum, da kuma tsarin su, hanyar su fitalaki gurin ciro dalili. Daga ina za a ciro, daga ina za a ciro dalilin nan yana da kyau a matsayin ka na Ahlus sunna. Wayansu kamar yan bid'a, su daga cikin inda ake cirowa har da me mafarki ko ba ma a mafarki ba, duk da cewa mafarki zaka iya cewa ba masdar ba ne istiqlali, amma akan yi ta'ayidi da shi a wani fannin, amma asali ba masdar ba ne. Amma wayansu yan bid'an a'a, shi ma mafarkin masdar ne. Yanda zaka gane ba masdar ba ne mustaqil, ba masdar ba ne mustaqil shine mu koma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da za a yi kiran sallah a musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shawara da sahabbai. Wani ya ce a ina ganin yanda za a yi a sami irin katuwar gangan nan a ringa bugawa in lokacin sallah. Wani ya ce a kunna wuta nan. Wani ya ce a sami ƙararrawa a ringa kaɗawa in lokacin sallah. An gane? To daga ciki Zaid bin Abdullah, Zaid bin Abdullah, wannan kai Abdullahi bin Zaid, Abdullahi bin Zaid sai ya kwanta mafarki. Da ya kwanta mafarki kawai sai ya tarar da wani mutum ga wani abu a hannunsa yana kaɗawa yana siyarwa. Sai ce a zan sai wannan abu. Sai ce me za ka yi da shi? Sai ce zan yi kiran sallah ne, za mu ringa kiran sallah da shi. Sai ce a bana nuna ma wanda ya fi wannan alkhairi ba. Sai ce taqulu Allahu akbar Allahu akbar har dai zuwa ƙarshe. Ya ambaci kiran sallah babu tarji'i, shine in ka zo gurin ashhadu an la ilaha illallah ka fara yi a ciki, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu, sannan sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Shi ma ya tabbata a cikin hadisai, sunna ne shi ma. Shi yasa ake so in kai wancan sai kai wancan, kar ka zo kai ta yin ɗaya. To kaga dan ka gane ba masdar ba ne na ciro shari'a, da washe gari tai sai ya zo ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan sallama ya ce inna hala ru'ya haqqin, ya ce lalle wannan mafarki ne na gaskiya. Da a ce ana ciro shari'a a shi kadai, to da babu buƙatar gaya manzan Allah ko kawai da sai ya ce a an yi mafarki yanzu kawai shi kenan, yanzu kiran sallah shine kaza. Amma dan ka gane shi ba gurin ciro shari'a ba ne kawai, sai da aka zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida cewa eh wannan mafarkin na gaskiya ne. Wa yanzu su tamfi aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Shi yasa mafarki ba masdar ba ne karan kansa. Mun gane? Shi yasa malamai suka ce idan mutum koda zai ce yayi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya faɗi siffofinsa, ya siffanta shi ne mai iri kaza mai iri kaza, sai ce ya bashi wani abu. To wannan abin sai aka auna, sai aka ga ya saba da abin da manzon Allah ya bayar a zamanin da yake raye. To wannan ba za a karɓi shi mafarkinsa ba, shi da kayansa ba za a yi aiki da shi ba. Amma in aka sa sai aka ga a yayi daidai, sai a ce to wannan bishara ce Allah ya yi masa ko? Don haka yanzu in ya ce ya yi abu kaza, sai aka ga abin nan ya ce a yi a zamaninsa, to wannan bishara manzo Allah ya yi masa, na haka ya riƙe abin nan ya ta yi. To amma sai aka auna sai aka ga ya saba, to wannan san ba za a karɓi abin da ya zo da shi ba. An gane? Wannan kenan. Shi yasa kaga suna da manhaji a cikin ciro dalili. Wal istidlal, sa'an nan da kafa hujja, hanyar kafa hujjan ma. Istidlal shine hanyar da zaka bi ka kafa hujjar. Wata hanya ce kaka ake kafa hujja. Yana da kyau karanci usulul fiqh, saboda shi zai taimaka ma gurin yaya za a yi, meye, wace hanya ake bi a kafa hujja. To ahli sunna suna da wannan. Sai ce huwal kitabu was sunna, inda ake ciro shari'ar, hanyar da ake ciro shari'ar shine alqur'ani da hadisi, ala fahmi salafi, akan fahimtar magabata. Kaga ta nan wani ba zai zo ya kirkiro wata ibada ba wacce sahabbai ba su ba, manzon Allah bai ba, Sai ce a ai ga aya a cikin Alkur'ani Allah yana cewa a yi ta. Sai a ce wannan to ba fahimtar sahabbai ba ce ko? Saboda inda a ce wannan aya tana cewa a yi wannan ibadar, to ka yi imani, na yi imani, annabi da sahabbansa sun yi aiki da wannan alƙur'ani. To amma yaya kai kace aya cewa ce a yi kaza, kuma ba abin da ya hana manzon Allah aiki yin wannan ibadar da kai kake? To sai a ce wannan fahimtar ka ce. Don haka akan fahimtar magabata, su ne suka yi amfani da alƙur'ani suka samu shaida daga Allah. Kai yanzu fahimtar ka ba ka da tabbas ko daidai ce ko, tunda Allah bai yabe ka ba, Allah bai ce ya yarda da kai ba, Allah bai baka sitamfi ba, Allah bai yi tazkiyar ka ba. Da haka kai yanzu ba ma buƙatar ka. Mu annabi da sahabbansa muke buƙata, magabata, wanda su ne suka samu shaida daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce khairun nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin zamani a wannan duniyar, zamanin da annabi yake ciki, sannan mai biye masa, sannan mai biye masa. Wayannan su ake kira alqurunul mufaddala, kuma su ne as-salafus salih. Shi yasa fahimtar su ita ce fahimta ta daidai. Ina ganin za mu tsaya nan. Duk abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum.